Haniya za a ga zara, ba ke ba a duniya wa zan aura? Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara, sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai, to ko ka riƙe ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Alhaji Ibrahim Baba ɗan ƙwairo babban ɗan siyasa ne mai faɗa aji kuma hamshakin ɗan kasuwa mai arziki a faɗin ƙasar. Shine manajan darakta na 'ya'yan Baba Oil and Gas International Company Limited, kamfanin da yake da rassa a manyan ƙasashe na duniya, kuma shine mahaifin Kamal Baba, Ahmad Baba, Yamu Baba da kuma Anisha Baba, 'ya'yan da ake musu inkiya da 'ya'yan Baba.
Ai da aikawa kai da na zo gida na same ka.
An gaya min cewa 'ya'yana suna nan abu.
'Ya'yan baban? Wallahi ban da labari. Eh to jiya dai na ji labarin an ce an kamo wasu yara a club sun yi faɗa, amma wallahi ban san da 'yan baba a ciki ba. Allah wuce.
Ya kamata ka san cewa akurki ba wajen ajiyar zaki.
Allah wuce zuciyanka ranka yanzu nan za a je a fitar da.
Kar ku damu. Na tura likita ya zo saboda inda ku kwana ba inda ya kamata a ce 'ya'yan baba sun kwana ba ne. Duk sai an duba ku an muku test.
Amma wannan shine ɗan sandan da ya kama yaran shi na kama shi zai ba da haƙuri.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, su ne aminan baba, kuma su ne farin cikin baba. Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba. Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa. Duk 'ya'yan da ba 'ya'yan baba ba ne, kira su 'ya'yan tsaki. Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi akurki. Yadda babu gidan da ya kai gidan baba daraja, haka babu 'ya'yan da suka kai 'ya'yan baba daraja a cikin ƙasar nan. A maimakon ka taɓa 'ya'yan baba, wanda ka je ka rungumi tirela tana tafiya akan hanya fi kwanciyar hankali. Gashi, yau kanka hukunci. Ungwani ce.
Baba, baba ya haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri baba. Ya yi abin nan cikin rashin sani ne, in Allah da matsaya DPO ɗin garin nan. Ba zan ƙara yadda a sami irin wannan kuskuren ba. Allah wuce zuciyanka, ka yi haƙuri baba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ba zan sake maimaita maka in makamancin wannan abu. Duk wani hukunci za ka min kamun, amma ban da wannan.
Zan ƙyale shi. Amma ka san wani abu? Wannan mutum ban yadda ya zauna a gari ɗaya da 'ya'yana ba. Saboda haka zan yi wa police commissioner magana. A mai transfer zuwa wani ƙauye. PA.
Magarar.
Suna.
To shikenan.
Karyau.
Inspector.
Eh.
Baba da ya ce a baka wannan naka.
Ah, PA, na godiya PA. A'a.
Ina da ƙa'ida.
To menene ƙa'idan PA?
Idan baba ya ba da abu sai na ɗauki nawa.
To ai ba komai, ba damuwa. Ba damuwa. To na gode PA, amma baba godiya. Na gode sosai.
Gaida gidan.
Thank you very much.
Ga ka aje.
Hi. I'm not play with money.
Sorry sir.
Carry on.
Duk kun hallara? Dama ina so in magana da ku. Kowane daga cikin ku ya zaɓi ƙasar da yake so ya je domin hutu.
To baba, gaskiya ni London nake son zuwa. Because kaga na jajje America. Kuma gaskiya na gaji da zuwa, ina so in je London yanzu in shana.
In ana maganar shaƙatawa, ai sai dai Paris. Idan nake son zuwa dare.
Kai fa Ibrahim, ina kake son zuwa?
China kawai nake so in je saboda in ga wannan katangan nan mai ɗimbin tarihi.
Banda shashasha, me na zuwa China? Mutanen da ko yaran su baka ji, me zaka je kai?
Kai da kace zaka je Paris, kana jin yaran su ne? Ko kawai dainawa ne kawai ka rena?
Ku bar shi. Maybe yana so ya je ya ci beraye ne da kwaɗana, shi yasa yake son zuwa China.
Kwarai kuwa, har da ma yaran su. Can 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 shun sha.
Ke fa 'yar auta, ina zaki?
India.
Lallai, Hindi ga rawa ga waƙa. Garuruwan da kuka zaɓa, garuruwa ne wanda mutum zai iya zuwa ya je ya huta, saboda haka duk za ku je don hutu. Tunda ku 'ya'yan baba ne.
A yau ina cikin farin ciki. Ina cikin farin ciki saboda 'ya'yan baba sun dawo lafiya lau gaba ɗayansu. 'Ya'yan baba su ne farin cikin baba, su ne abokan baba, su ne aminansa, sannan kuma su ne abin alfaharinsa. A maimakon mutum ya taɓa 'ya'yan baba, wanda ya je ya taɓa wani bala'i. Idan aka taɓa 'ya'yan baba kamar an taɓa baba ne. Idan aka taɓa baba kuma an taɓo bala'i da masifa. Kamar yadda nake faɗa kullum, babu gidan da ya kai gidan baba. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, tamkar akurkin kaji yake. Doka kuma ta hukuma da baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron taka ta. Ba don komai ba, saboda mu ne. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke. Saboda haka duk mai son zaman lafiya da baba, ya zauna lafiya da 'ya'yan baba, domin 'ya'yan baba 'yan lele.
Alisha baby kenan, ya aka yi ne waɗuwa ta zo daidai da zama.
Dama ina so in samu guri ni da ke mu keɓe mu yi magana ba tare da ƴan uwanki suna gurin ba, hakan ma ba wai ba ne.
Ba ni da lokacinka, domin kai baka isa in samu lokacinka.
Come on Anisha baby, hakan ma ba wai ba ne. Ni tinkin mai gashi ina matuƙar son da za ki bani dama in wata nunar miki da irin son da nake miki da you will appreciate it wallahi. Kin gane, hakan ma ba wai ba ne.
A hakan kake so in so ka? Baka da komai, kai ba kowa ba, baka da asali, baka mallaki komai a duniya ba. A haka zan so ka talaka?
Soyayya fa ana yin ta tsakani da Allah ne. Wa'innan abubuwan da kika lissafo ba su ba ne ma'aunin soyayya. Ita so ana yin ta don Allah ne, kin gane ai, ba wai ba ne.
Dan Allah Anisa, kake bari wannan abin ya ɓata mana lokaci. Dan Allah mu wuce mana. Kin san muna da abin yi.
Yanzu ka ƙara tabbatar min da cewa baka san inda duniya ta dosa ba. Kaga wa'annan abubuwan da na lissafa maka guda huɗu su ne ma'aunin zaman duniya. Su ne suke sa ake soyayyar zamani a yanzu. Wawa jaki gara ɗan jigaliya. Bashi.
Abu guda biyu ne bana lamunta a rayuwa. A rena min hankali, sannan kuma a rena min arziki. Shi wawa ba jahili ba ne. Dan na ce ina son ki ban zamto jahili ba. Wannan kalma da kika kira ni da ita, na rantse da girman Allah, da wani ne ya kira ni da wannan kalma ta jahili, idan ban sha jininsa ba ɗan ƙanƙani nake. Kuma ina so ki saka hakan a cikin ranki. Na rabu da ke har abada daga yau sai yau. Abokina mu je.
Hajiya, da kin bari mun yi maganin wannan yaron dan bai kai yayi da ke ba.
Bashi, ƙaramin mutum bai kai in isa da shi.
Ne ba abun a hankali.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
‘Yan mata, tun da na ga shigowar ku, ce bari zo miƙa miki saƙon cikin zuciyata. Da za ki amince da na mai da rauniya cikin zuciya. Ina so ki yanka min wani fili a cikin zuciyarki. Zan yi dashen soyayya ta mai ɗorewa.
Lalle Anisa kin bani mamaki. Ban san yaushe kika sako kika yi sanyi hakke kula irin waɗannan abubuwan ba wallahi. Haba Anisa, haba Anisa.
Kar ki damu. Zan yanka maka filin da kake buƙata daidai da kai.
Wow. Very nice.
Ina so ka ɗauki wannan abu ku Tafi da shi, ku yanka mai fili daidai da shi, sannan ku gina mai wahalar da tafi dacewa da shi har sai ya da shi.
Ko ke fa, yanzu na san lalle wannan ita ce ƙawata da na sani, Anisa.
Nonsense. Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha? ‘Yar autan baba, ‘yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu. If you have lost your mind, you'll get it back in a moment. Fool.
Hajiya Siyama kenan. Ya gidan? Ya su mama. A kwana a tashi babu wuya.
Haka ne.
Yanzu auren mu sauran kwanaki kaɗan. Ki duba fa kaman ba ni ba ne na zo ƙofar gidan nan. Kika ce ke ba za ki iya aure na ba saboda ni ɗan daba ne.
Kai ma baka ga yadda ka canza ba ne. Da ka cire kanka a cikin shaye-shaye da sara suka. Gashi nan ka yi fari ka yi kyau kamar ba kai ba.
Gaskiya Siyama, babu abin da zan ce miki sai dai in ce miki Allah ya saka miki da alkhairi. Da ba don ta sanadiyar ki ba da na ƙare rayuwata a shaye-shaye da kuma dabar siyasa. Wayannan mugayen 'yan siyasan su suke sawa mu yi shaye-shaye, mu kashe kanmu saboda mu kare musu kujerarsu. Su kuma su ɗibi 'ya'yansu su tura su ƙasashen waje, su sa su a ingantattun makarantu, mu kuma rayuwarmu su lalata ta.
Haka ne, fata na dai Allah ya tabbatar mana da alkhairin shi.
Haka ne Siyama, gaskiya ba ƙaramin jihadi kika yi ba. Ki duba fa ta sanadiyar soyayyar ki na fita daga cikin duhu na koma haske. Kalli irin kayan da na dawo sawa.
Haka ne, Allah ya sa ƙarshen abin kenan.
A 'yan mata, mai gidana ne yake son ya samu ganin ki.
Malam, ko kai ba musulmi ba ne, mu musulmai ne, ya kamata in ka zo waje ka ga mutane in ba za ka yi sallama ba ka yi musu gaisuwa.
Sorry fa, na fa manta ma sallaman ma ban muku ba. Ga can a can gurin yana jiran ki.
Ka je ka ce mai baran zo ba, me ya haɗin shi da ni, me zai yi min?
Amma inda kin san wa ke kiran ki, da ki saurin bani wannan amsar na je na gaya mai ba.
Me yake nema a wajena? Baran zo ba.
A'a, kin ga Siyama, ki yi haƙuri ki je. Ya kamata ki je ki faɗa mai gaskiya saboda zuwan kina da matuƙar tasiri. Shi wulaƙanta ɗan adam babu kyau. Kin ga idan kika je kika same shi kika faɗa mai gaskiya, ba zai ce kin wulaƙanta shi ba, saboda haka ki je kawai.
Ka ce mai ina zo.
Okay, ba wani abu.
Thinking yau kai ne da kanka kake cewa in ci wajen wani.
Haba Tinkin.
Ai na bar tinkin tintin ai. Ai yanzu suna na Abdulmalik.
To ka yi haƙuri, bari in je in dawo.
Ai ba damuwa.
Ah, ‘yan mata, zan so ki shiga mota so da mu ɗan tattauna ko?
Haba malam. Daga zuwanka ban san ko kai waye ba ko kai ɗan yankan kai ne, haka nan kawai daga zuwanka ka ce in shiga mota, in shiga mota in maka me? Ba zan shiga ba. Ka faɗi abin da ya kawo ka. Ka ga malam, ina da baƙo, ka ga wancan jira na yake. Kai ka faɗi abin da ya kawo ka in samu in tafi damuwa na.
Ah, ‘yan mata, ina so mu ƙulla alaƙa ne, alaƙa kuma ta soyayya. Kuma wannan alaƙar da ke za ta taimaka.
Alaƙa ta soyayya? Ka ga wancan da yake tsaye da sadakin shi a gidanmu. An riga an sa mana ran aure da shi. Don haka bani da lokacin wani ɗa namiji. Kana iya tafiyanka.
Ba rana aka sa muku ba, ko aurenku aka ɗaura wannan damuwa ku ce. Ni idan na ga abu ina so, dole na mallake shi, ko da kuɗi, ko da ƙarfi. Ina son ki, kuma dole ki so ni. Ni zan koma. Amma kafin in koma zan so ki san waye. Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Kana nufin ka ce min kana ɗaya daga cikin 'ya'yan baba? Wannan kuɗin fa.
Naki.
Kuɗi wannan duk kuɗin mani ka bayar. Dama kakana ta ce jikinta na bata wannan auren ba san shi take ba, ban dace da talaka ba, ashe da gaske ne. Wayyo Allah, na ji daɗi na wallahi, ban san kai ba ne, kai haƙuri, ina son ka.
Kullum mota ce. Wannan motar ba kowa ba ce. Motar ki ce na kawo miki, ki dinga shiga don ki sha ni.
Ni?
To 'yan mata, yanzu za ki iya shiga mota ai mu ɗan je anguwa ko?
Eh. Wallahi ko ina ka ce in bi ka zan bi ka, to ina.
Yanzu kawo kawo ina kake? A'a, ki kawo ya ajiye miki a cikin motar zai miki parking. Zo, ina kake?
Ka daɗe.
Ka ce ka sa mata a cikin motar sai ka mata parking.
An gama abin da kace hira yarinya ke da talauci kun yi bai bai.
Na gode, ka shiga da motar nan a hankali don Allah.
Kar ki damu, wannan ba komai ba ne wajen ɗan alaji.
Mota!
Ba komai ba ne, ba komai ba ne.
Wallahi baran auri tinkin ba wallahi.
Siyama! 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 Siyama, yanzu kuɗi ya fi ni kenan. Haba Siyama! Ta sanadiyar ki fa na shiryi na daina komai fa. Haba Siyama! Dan Allah ki dawo gare ni, dan Allah kar ki gudu Siyama. Dan Allah kar ki bar ni Siyama, ki dawo. Wayyo! Siyama! Siyama! Please come back to me, Siyama! Wayyo!
Na kira ka baka ɗaukar min waya. Sannan idan na maka text baka min reply, me yasa?
I mean it's over between us. Kin gane ko?
Haba baby na. Ya za ka yi min haka? Hmm? Ka manta cewa a dalilin ka na rabu da mijin da zai aure ni, sannan a dalilin ka na rabu da iyayena? Saboda alƙawarin da ka mana cewa za ka nuna min soyayyar da ba a taɓa nuna ma wata ƴa mace ba a duniya. Amma yau an wayi gari kana nema ka juya min baya. Wallahi ba zan bi ka ba. Ba zan bi ka in rabu da mijin da zan aura ba. Sannan kuma kuɗinka ba za su tsole min ido ba. Na yadda da tsarin da Allah ya mun, ba ni da kwaɗayin abin duniya.
Zainab, bayan zama da na yi na yi nazari cewa a baya na yi kuskure. Domin da na zata ina zai iya siya min soyayya. Amma daga baya da na je na zauna, sai na nazari na gano cewa ni mace ce ta gari. Macen da kuma duk wani ɗa namiji da ya same ta a matsayin matar aure, ya yi sa'a, ya yi nasara, ya samu rufin asiri duniya da lahira. Zainab, ina son ki soyayya ta gaskiya. Zan kuma iya ba da rayuwata a kanki. Da za ki yadda ki amince da soyayyata, da na nuna miki irin soyayya da babu wata ƴa mace da ta taɓa samun shi a faɗin duniyar nan. Zainab, idanuwana sun makance, babu wata ƴa mace da suke son gani face ki. Kunnuwana sun toshe, babu kalamar ƴa macen da suke son ji face naki. Bakina ko babu abin da ke son furtawa face kiran sunanki Zainab. Zainab, ki yadda da ni, ki aminta da ni. Zan kashe kaina.
Sai ka san ka ba shi. In Allah ka bari.
Kina so na?
Shi zauna sai mu magana. Manyan gari.
Zainab.
Na'am.
Gaskiya ni yanda na ga Shanawa yana magana, wallahi na yarda da shi. Ban taɓa ganin soyayya irin Shanawa ba sai a kanki. To Allah sai ki gani, cewa fa zai iya kashe kansa ma a kanki. To ki wace irin soyayya kike buƙata ne?
Yanzu idan na karɓi Shanawa, ya zan yi da Umar? Hmm? Umar fa mun zuwa muna tare da shi. Sannan kuma kin ga har ya kai sadakin aure. Har an sa mana rana. Sannan ki ce in karɓi Shanawa, ai ba zai yiwu ba.
Madam, sadaki ba aure ba ne. Ki dai kawai ki rabu da Umar ki kama Shanawa. Saboda ni shi kaɗai na ga ya miki soyayya ta gaskiya. Yana ɗa namiji mai irin wannan matsayin ya durƙusa har ƙasa don neman soyayyar ki, ni dai ban taɓa gani ba. Kin gani kawai in kin ga ba za ki iya ba kawai ni sai ki bar mun shi.
Kin ga duk wasa wasa, amma banda zungurin uwar miji da taɓarya. Sannan Shanawa ya fita a bakin ki gaskiya. Ha, ya kuma muna tare kina mai irin wannan abu.
Ki tashi ki bi ni. Mu tafi inda babu wani wanda zai dame. Inda za mu je mu shakata. Na kai ki dausayin soyayya. Inda zan naɗa ki gimbiya a masarautar zuciyata.
So dama all this while kina wani yaya, ashe dama kina son sa.
Ina ruwanki? Ye!
To je go.
Oh, love one tintin.
Correct.
Ashe duk kalaman da kake gaya min na yaudara ne? Ka cuce ni kuma ka yaudare ni. Ka zalunce ni, ka ci amana ta. Amma ka sani, insha Allah daga kaina ba za ka sake ma wata. Na ji duk abin da ka ga dama ka faɗa min.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata ‘ya mace a duniyan nan da ta isa na harba masa shi ba su yi tasiri a kanta ba. Na yi ƙoƙari na yaudare ki da kuɗi, Allah ya kuɓutar da ki. Nan take na canza tunani, na yi kwance-kwance, na sake harbo miki na biyu. A lokacin da na yi nasara a kanki, na cimma burina. Ni ko yanzu na ci moriyar ganga, dole in yada koranta.
Yanzu ya kake so ni da
Wannan kuma ki kika sani, ni fa kin ganni nan mata a guri na da kika sai rigan sakawa ne. Dan wannan ta yi datti, cire ta in ɗauko wata in saka. Haka nake.
Amma ka cuce ni, ka yaudare ni. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Ke dakata da Allah! Inda suka fi ki ma sun buga da ni sun bar ni. Na ci moriyar gangansu na yada koransu. Ballanta na ke 'yar tsaki.
Shikenan. Na ji. Ni ce isa koko? Babu damuwa. Duk abin da ka ga dama ka faɗa ba laifinka ba ne. Amma ina so ka gaya min yanzu. Cikinka da nake ɗauke da shi kuma fa, shi kuma ya za a yi da shi?
A kai kasuwa. Akwai masu buƙata.
Shanawa, kana da tsoron Allah a zuciyarka kuwa?
Ayya, an gaishe ku manya-manyan 'yan mata.
Shana, wannan abun kuma.
Wannan abin share ta da Allah.
To yanzu ya, za mu fasa ne?
Kun shirya?
Sosai ma.
Kun zo ku kwashi rabonku?
Shanawa!
To mu antaya.
Shanawa!
An gaishe ku manya-manyan 'yan mata. Idan kin gama kukan sai ki rufe min ƙofa ko? Na ci taliyan ƙarshe. Case closed.
Yes, kana ina ne? Da Allah yi maza maza yanzu ka kawo min Range Rover, mota na ta ɗauke ni. Ban san kuma dalili ba. It's alright, sai ka zo.
Shanawa ya yaudare ni. Shanawa mai yaudare ne azzalumi. Ya riga ya ci amana ta.
To, dama haka Shanawa yake? Duk da yana nuna miki soyayya, ashe dama ƙarya ce.
Tun farko, tun lokacin da Shanawa ya zo, na nuna ba za a anshe shi. Amma kika dage mun cewa yana da zuciyar imani kaza kaza, yanzu gashi abin da ya ja.
Zidan Allah ki yi haƙuri. Dama an ce duk mace da ta riƙe namiji uba, to sai ta mutu marainiya. Ki yi haƙuri. Dama haka mazan suke. Mu ɗauki zuciyarmu mu ba su, su zo su walaƙanta mu daga baya.
Allah zai yi komai, kuma zai saka mu. Sannan ya zama dole in ɗauki mataki a kansa. Idan ya saba yaudaran mata, su ƙyale shi. Wallahi ni ba zan bar shi ba. Shanawa, ka sani cewar idan har kana cin ƙasa, to ka kiyaye ta shuri. Na rantse da Allah ni Zainab, wallahi wallahi ba zan ƙyale ka ba. Ya yaudare ni.
Boss, 'yan sanda ne a wajen.
Yes. Ki same shi, ɗauki kayan ku, ta hanyar kayan shi.
Ba Hala ba ne. Sunana Maryam Khamis, 'yan sardar ciki, ma'ana CID. Shekara ɗaya kenan ina bibiyan ka don in san almudahanan da kake. Yau na cika aikina. Na kama bishiyan har da tushen da rassanta gaba ɗaya. Ka haɗa tarko na kama.
Dakata!
Amma ai harkar namu ba haka.
A wajenka ba? Amma ni a wajena ai gyararriyar harka ce. Saboda wannan harka da kake gani babu amana a cikinta. Inda ko da amana wallahi ruwa bare dafa kifi ba. Dan ni kaina na sani ban damu da kowa ba. Ko ka ban jakan ko in kashe kan ɗauka jakan. Miƙo min jakan. Yau Kamal Baba taka ta zo ƙarshe.
No, ka yi a hankali, yanzu na maka dressing ɗin ciwon ka kar ka fama. Sannu.
Ina nake?
Well, ni dai sunana Hala, kuma nan ɗakina ne. Ni na cece ka daga hannun Zagalo wanda ya yi yunƙurin kashe. So ka kwantar da hankalinka, na yi wa Stephen.
Me yasa kika taimake ni?
Zan gaya maka daga baya, yanzu ka samu relief saboda ka ji ciwo. Jikinka kuma ya yi tsami, so ka kwantar da hankalinka. Kuma ga jakunkunanka ne.
Ina waya na?
Nan ina ne?
Nan kana mil 7.
Sadiq, zo ku same ni a mil 7.
Wannan ita ce Hala. Ina so za ta kasance tare da mu. Za mu ci gaba da tafiya da ita.
What? Boss, baka tunanin shigowar wannan mace cikinmu zai zama matsala a gare mu ba? Baka tunanin abokan gaba za su iya turo ta domin su zo su fuskanci me ke tafiya a tsakanin rayuwarmu ba?
Wannan yarinyar abin da ta min babu wani abu da zan iya saka mata da shi, sai dai in janyo ta cikinmu, in ɗaga mata ƙafa ta ci arziki.
Ka ɗaga mata ƙafa ta samu arziki. Ina tunanin oga in so kake ka taimake ta, za a iya bata wasu 'yan kuɗaɗe ta je can ta buɗe shagon salon. Ka san su mata sun fi ƙarfi wajen salon, amma ba a cikin mu mazaje irin mu ba a ce wannan za ta taho. To ni ban ga me za ta yi ba.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafi. Magana ta doka ce akan dukkan ku. Duk wanda ya ƙi binta kuma zai fuskanci babban matsala a tattare da ni. Saboda haka na gama magana na, ina iya tafiya.
A ajiye ta a gida tana mana girki. In mun fita mun dawo, ka san mu maza muna da yawan sha'awar abubuwa, ta biya mana buƙatunmu, amma wai ba wannan ta zo cikinmu ba, ban san me za ta yi mana ba. Mazaje ake nema kuma mazaje ne a gabanki, don haka ki haƙuri ki tsaya ɓangaren girki da za ki mana mace.
Kana ganin da ci ne? Ka bar ganin ƙanƙantar allura, ita ma ƙarfe ce.
Ita allurar in ta haɗu da guduma dole ta tsaya daram inda take kuma ta kwanta domin ƙarfe yana samanta.
Ko kana ganin da dama-dama ne mu dama?
Na san da hala. Oga, kana gani?
Kamal, ba zan iya zama da ku. Zan je in ci gaba da rayuwana ni kaɗai kamar yadda na saba tun da yaranka ba sa son mu zauna. Amma ina son ka gaya wa yaranka cewa a cikin mata ma akwai mace.
Ala. Ina son ki zauna tare da ni. Su ma za su saba da ke a hankali. Dan na ga ke ma jar wuya ce. Saboda za ki yi min amfani.
Yau kika nuna mana halinki. Dama na gaya ma tsintacciyar mage ba ta mage. Tun wuri na gaya ma kar a sakan mata kwari, ka ce a sakan mata kwarin nan domin na san za ta yi mana illa bibiyar da ta yi ta mana ta shekara ɗaya. Wallahi ban yarda da halinta ba, to yau ta nuna mana tsantsar halinta. Amma ba komai mu zuba.
Babu abin da ya fi ɗaga min hankali illa maganan yaran nan. Don babu wanda bai kai a mishi aure ya zauna da. Gashi kuma duk da ban ji kana maganan komai ba, su ma ban ji sun yi maganan komai ba. Most especially Anisha. Ta ƙi ta fito da miji har yanzu, kuma ta kai manzalin yin aure.
Kinga, ki ma bar wannan magana inda ya zancen aure ne. Ai ni ne ba na so 'ya'yan baba su yi aure yanzu. Saboda ba su kai manzalin aure ba. Ina so su ji daɗin rayuwarsu, su huta, su wataya, su zagaya duniya. Sannan kuma idan suka sa shi, ai ba anan za su yi aure. Saboda linzami ai ya fi gaban bakin kaza. Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
Gaskiya ya faɗa. Ni ma ban goyi baya a ma yaran nan aure yanzu ba. Yaushe suka gama makaranta suka dawo? Ba su samu aiki ba, ba su da abin yi. Duk ɗawainiyarsu kai kake ɗauka. Yanzu misali ba fata ba a ce ka faɗi ka mutu. Wa zai ɗau nauyin matan nasu? Kinga ai ba zai yi ba ko?
Ke kul maganan kitso na masu gashi ne. ‘Ya'yan baba ‘ya'yana ne. Ni na san daɗinsu kuma ni na san wahalarsu. Sannan kuma ni na san muhimmancinsu. Ke da baki da ‘ya'ya har ke za ki kawo shawara a cikin al'amarinmu da ni da ‘ya'yana. To ba na so.
Ba na so ki ƙare mata gori akan haihuwa. ‘Ya'yanki ‘ya'yanta ne. Akan me zaki yaka? Ba na son. Wannan ya zama karo na ƙarshe da zaki sake mata irin wannan a gabana. Idan kika ƙara yi, ranki zai ɓaci.
Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Tasarara.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977 Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Ai haka ni ne.
Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa.
Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad A. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.